Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Salihu Lukman. Za mu gabatar da wannan bayani da muke so mu yi a yau, wanda mai taken yadda ake samun tallafin karatu, wato scholarship, a Saudi Arabia. Wato hanyoyin da ake bi wajen neman samun tallafin karatun digiri na ɗaya, na biyu ko kuma na uku. To, ni dai kamar yadda na faɗa muku, suna na Salihu Lukman, daga Zaria nike. A nan na yi karatu digiri na na farko, Water Resources and Environmental Engineering, na biyu ma a nan, Water Resources and Environmental Engineering. Daga nan Allah ya taimake ni na samu scholarship na PhD zuwa nan Saudi Arabia a jami'an King Fahd University of Petroleum and Minerals a 2010. Na zo ne PhD ina zuwa 2013 da na kammala. Daga nan na kuma samu aiki a nan ɗin jami'an da na kammala as assistant professor. Na zo yankinsu na Hafr Al-Batin, reshensu, wanda a nan nake tun a lokacin har yau. Shekara na a nan ɗin kusan 8 kenan, wanda da na zo cikin ikon Allah har na kasance shugaban sashi, wato HOD. Na yi heading mechanical, civil engineering da kuma chemical engineering duka. Wannan ɗan takaitaccen bayani kenan a game da ni. Zan so na fara da wato disclaimer. Disclaimer saboda ban ya zan fasara disclaimer da Hausa, wato zan ce gargaɗi kenan ko kuwa wani bayani da mutum ya kamata ya sani, saboda mutane da yawa suna kira na ko suna rubuto min sako ko ta WhatsApp ko ta Messenger cewa suna so in samun musu scholarship ko kuma in ba su scholarship. To, gaskiya ba zan iya ba kowa scholarship ba. Ba wanda ba ni da wannan ƙarfin, ba ni da wannan ikon na in samun mu wani scholarship ko in ba wani scholarship. Amma abin da zan iya ni a cikin ƙarfin da Allah ya min shine zan iya yin bayani ma mutane yadda za a hanyoyin da za a iya bi a samu wannan scholarship din, wanda ni ma ɗaya daga cikin hanyoyin da na bi kenan cikin taimakon Allah har na samu. Amma in saman mu wani scholarship, gaskiya ba zan iya ba, saboda ba ni da wannan ikon. Amma bayani kam, to da izinin Allah kuwa zan ma mutum bayani ga hanyoyin da ake bi, sai shi kuma ya ƙoƙarin bi. In yana da tambaya ne da sauransu, zai iya tuntuɓa na in ga shawarar da zan iya bashi, har kuma dai cikin ikon Allah a iya kai ga gaci. Saboda kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba, za ku ga duk scholarship application a nan ƙasan za ga online ne, ba wanda ya san ka, ba wanda. So za ka shiga ne kai da kanka, ka sa documents ɗinka da komi da komi, a hankali kana dubawa, status ɗin yana canzawa haka haka, har in Allah ya sa an dace ka samu, daga nan a turo ma visa kuma ka tafi. So in dai da matsala ne wani lokaci, to inda wani a wajen haka zai iya bincikawa da sauransu. Amma a nan ba wanda zai bugan kirje ce zai baka scholarship gaskiya, sai dai ya yi ma bayani, ya faɗa ma hanyoyin da za a iya bi na samar da scholarship ɗin. Wannan kenan, yana da matuƙar muhimmanci masu sauraro na su fahimta, wanda cikin wannan hanyar ne ya kasance ma nake bayani na irin hanyoyin da ake bi a samu, wanda na fara wannan bayani tun 2017, inda Alheri Radio a nan Zaria, DITV Alheri Radio, suka gayyace ni, muka yi program har sau biyu na kusan awa 2 kenan, inda ne bayanin yadda ake samun scholarship a Saudiya da kuma wasu ƙasashen Turai da Amerika da sauransu duka. Wanda wannan shirin da na yi an ɗauke shi kuma yana nan a Facebook page ɗina da kuma YouTube channel ɗina, Salihu Lukman YouTube channel ɗina, sai kuma Facebook page ɗina wannan wanda kuke kallo a nan, wato Dr. Salihu Lukman. Mutum zai iya zuwa ya saurara saboda zai ƙaru sosai. Bayanan da na yi a wancan lokacin zan ɗan maimaita wasu kaɗan, amma gaskiya ba zan maimaita su ba baki ɗaya. Sannan kuma 2018 ma gidan rediyon Kaduna na tarayya ta gayyace ni, su ma mun yi bayani akan scholarship din, su ma duka recorded Program ɗin yana nan a channel ɗina na YouTube da kuma wannan na Facebook page ɗin nan nawa. Mutum zai iya zuwa ya saurara domin ya ji wasu ƙarin bayanai duk da ne a lokacin. To yanzu, sabili da wasu sauye-sauye da aka samu a ƙasan da kuma hanyar scholarship ɗin, yadda hanyoyin da ake bi na scholarship ɗin, shi yasa na ga dacewan bayan wa'ancan bayanan da na yi 2017 da 2018, na ga dacewan ya kamata na zo na ƙara sanar da jama'a domin su san wa'annan sauye-sauye, ko kila wasu daga ciki sa iya amfanuwa da wannan dama da ta samu a wannan ƙasan. Wannan kuwa ɗaya daga cikin sauye-sauyen akwai expansion to cover more universities for undergraduate studies. A da kusan ƙasan ba su ba da scholarship ga karatun digiri na farko, yawanci sai dai a ɓangaren Arabic and Islamic studies da su shari'a da sauransu, wato yawanci Jami'atul Islamiyya na Larabci kenan, ɓangaren Larabci kenan, da kuma da Musulunci da Larabci duka. So da yawanci nan ne kaɗai, sai kuma in wasu tsiraru haka da suke ɗan bayarwa, su ma a ɓangaren dai na Musulunci ne. Amma ɓangaren karatun boko, gaskiya da kusan ba su ba mutanenmu wannan scholarship ɗin a digiri na farko. To amma sai kasance wannan abin ya fara sauyawa daga shekaran da ta wuce. Kamar yanzu suna da wani buri ne na kowace jami'a na gwamnati ya kasance ko ɗan yaya ta ɗan ware wani gurbi da za ta ɗauko 'yan ƙasan waje ba su scholarship, kuma a digiri na farko, wato undergraduate kenan. So tun daga nan haka wasu jami'o'in suka fara ɗiban wasu suna ba su scholarship ɗin haka, har jami'a da nake a nan, wanda da reshi ne na King Fahd University of Petroleum and Minerals, amma yanzu ta zama jami'a mai zaman mai cin gashin kanta, wato University of Hafr al-Batin, har ita kanta ta fara ɗaukan 'yan ƙasan waje daga shekaran da ya wuce, wanda daga ciki har akwai 'yan Najeriya. Yanzu ta yi batch kusan guda biyu kenan, suna da wanda suke under scholarship sun kai 100, sun fi 100 ma. Daga ciki akwai 'yan Najeriya kusan guda huɗu waɗanda suka samu, wanda a lokacin kawai portal suka buɗe, mutane suka yi applying. Daga nan 'yan Najeriya wanda da aka fara tuntuɓa sun kai 24, aka sa su su yi video, su jawabi a game da kansu da Larabci. Daga nan aka kuma tankaɗe da rera, aka rage, suka koma su huɗu, wanda su ne suka zo a yanzu haka suna tare da mu. Amma batch ɗin farko, courses da aka ba su na kawai su ma Arabic and Islamic studies ne da sauransu. Amma na biyun kuwa har su engineering, computer science, duka na boko da an ba su. Wannan kenan. Sai kuma ya kasance again, 27 September wannan shekarar, Council of Ministers a ƙarƙashin Sarki Salman suka zauna suka yi approving wasu abin da ake kira educational visas, wasu visa na masu zuwa su karatu, ko kuma malamai ne za su zo su yi wani research na wani lokaci ɗan kaɗan haka, ko kuma karatu ne mai dogon zango da mutum zai yi. To da kuma hanyar sauƙaƙa shigowa ƙasan, saboda a da gaskiya education visas akan ɗan samu tsaiko da wasu matsaloli haka kafin a fitar da shi. To 27 September da ya wuce suka zauna suka fitar da wannan tsarin. Yanzu suna so, ƙasan tana so ta yi attracting abin da ake kira exceptionally talented expatriates, wato ɗalibai 'yan ƙasan waje waɗanda suke da kaifin basira, masu ƙoƙari sosai, saboda suna so su improving global ranking da efficiency na jami'o'insu. Global ranking wato shine kaman matsayi da ake ba na jami'o'i a duk shekara, a yi ranking ɗinsu, okay, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na haka haka haka. To suna so su kasance jami'o'insu sun ƙara samun karɓuwa a duniya, ranking ɗin nan nasu ya ƙaru sosai, wanda a nan gaba za mu zo mu ga wannan ranking ɗin nasu da sauransu, za mu yi bayani sosai akan haka. So saboda haka yanzu ya sa suke so su ɗibo, wanda ɗaya daga cikin criteria ko abin da ake bi wajen ranking ɗin nan shine ana duba yawan 'yan ƙasan waje da suke karatu a wayannan jami'o'in. To ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kenan suke so su ƙara wannan global ranking na universities ɗinsu, su attracting exceptionally talented expatriates a ƙasansu. To zan zo ne bayani a nan gaba kaɗan yadda application procedures ɗin suke na Digiri na farko da digiri na biyu da na uku. Amma kafin nan, bari mu fara da shin kamar wasu jami'o'i ne a nan suka fi ba da tallafi ga 'yan ƙasashen waje domin yin karatun boko ko karatun addinin Musulunci? Kamar yadda na faɗa a da, karatun addinin Musulunci dai Jami'atul Islamiyya ne wanda ke Madina gaskiya. To, Ummul Qura akwai wasu 'yan jami'o'i, akwai 'yan Najeriya 'yan kaɗan haka da za ga haka ma a Imam Muhammad bin Saud ne ko a Riyadh, su ma haka dai zaka ga 'yan Najeriya 'yan kaɗan dai a nan a nan. Amma Jami'atul Islamiyya ita ce tafi ɗiba da yawa, tunda shi dama yanda aka gina ta kusan dama musamman saboda a ɗibo yaran musulmai ne daga ƙasashen duniya, a zo a koya musu addinin Musulunci da ya kama su zurfafa a cikin karatun addinin Musulunci domin su koma su zama wato ambassadors su ma sosai, suna karantarwa da sauransu. So ita ce tafi. A ɓangaren boko kuma, jami'an da ne wato KFUPM, King Fahd University of Petroleum and Minerals, a lokacin da ita tafi. So sai kuma King Abdulaziz, ita ma tana ɗan bayarwa kaɗan. Wani lokaci akan samu King Saud, ita ma takan ɗan bayar. To, daga baya sai kasance student visas din ya kasance kafin a samu intake din ma ya ragu da sauransu. To, amma yanzu shine suke so su ƙara faɗaɗa shi. To, ɗaya daga cikin tambaya da mutane suke turuwa ko kuma suke min shine, shin 'yan ƙasashen waje suna samun gurbin ko scholarship su karanci courses na likitanci, wato medical sciences, kamar su medicine, mutum ya zama doctor, pharmacy, nursing da sauransu? To, a gaskiya su ƙasan Saudiya, ɗaya daga cikin ƙa'idansu shine ba su ba da scholarship a wayannan areas ɗin kwata-kwata. Ba su ba da scholarship a wayannan areas ɗin kwata-kwata. Wanda a da ɓangaren medicine, ko kuma in ce residency, sukan ɗan bayar idan ɗan ƙasan waje yana cikin ƙasan haka, za a iya da ɗan slot za a iya ɗan bashi, wanda su ma wani a lokacin yawanci unpaid ne, wanda wannan ɗin ma sun tsayar da shi daga 2010 zuwa 2011, suka daina ba ɗan ƙasan waje residency gabaki ɗaya. To, wannan residency kun ga postgraduate kenan, tunda mutum sai ya yi first degree sannan zai je ya yi residency program. To, amma undergraduate program kuwa gaskiya ba su ba 'yan ƙasan waje, a ce sai dai kila 'yan GCC, wato ƙasashen Larabawa da ke kusa da su haka, amma 'yan ƙasan waje su Najeriya, Afirka da sauransu, gaskiya ba su bayarwa. So babu scholarship ga 'yan ƙasan waje a ɓangaren likitanci kenan, likitanci. To, daga nan kuma sai wasu suna ƙara tambaya na, kila wasu suna da kuɗinsu da za su iya biya ma 'ya'yansu su je su karatu, kamar yadda mutum zai iya biya ka je America, ka je Ingila, ka je Dubai ko Bahrain ma, duk ana biya a tafi. To, shin Saudiya ma ana iya yin wannan? To, a da gaskiya suna da private universities a Saudi Arabia. To, amma yawanci a da za ka ga sai mutum yana zaune a ƙasan ne, kila iyayenka suna zaune, suna aiki, suna kaza. To, daga nan ne za ka iya ka shiga wa'annan private universities ɗin ka je ka biya. Sukan rubuta cewa suna ba da visa, mutum da ƙasan waje zai iya zuwa, amma a da gaskiya da wahala. Kafin ne wannan shirin na tuntuɓi wasu jami'o'in na private. Ɗaya daga ciki akwai Batarji Medical College, wanda shine kamar babban jami'a wanda suke karantar da medicine a nan ƙasar, private university ne. Akwai other colleges wanda su ma suke medicine in private. Akwai Al-Ma'arifa College da kuma Ibn Sina College for Medical Studies a Jidda, Al-Ma'arifa Colleges a Riyadh, sai kuma Batarji Medical College shi kuma a Jidda, kuma Al-Faisal University Riyadh. Duk waɗannan private universities ne wanda suna yin medicine, amma kuma gaskiya kuɗaɗen suna da tsada sosai, saboda on the average za ka ga per annum, wato a shekara, ana biyan kamar daga 70,000 Saudi riyals zuwa 90,000, depending on the university. For instance, kamar shi Batarji din, per term, so per semester ana biyan 45,000 Saudi riyals. Two semesters, that's one session kenan, 90,000 Saudi riyals kenan. Wanda 90,000 Saudi riyals a yanzu, yanda kudinmu naira yake faɗuwa kusan a kullum, riyal watan da ya wuce ana siyarwa kusan naira 191, amma wannan ƙarshen wannan watan ta kai kuma yanzu 202.
riyal ɗaya. Wanda a duk kusan kullum kuɗin mu ƙara wargajewa ke, ƙasa yake, ƙasa yake. To idan mutum ya convert wannan 90,000 ɗin, zai kama kusan 18 million naira kenan a shekara ɗaya. Wanda for 6 years kai multiplying by 6 zai kama almost 109 million, tunda medicine shekara 6 ne. 109 million naira. To kun ga ko wannan kuɗi ne wanda sai wanda ya ci ya tada kai sosai sannan zai iya biyan wannan kuɗi. So gaskiya private universities ɗin kuɗin suna da yawa sosai sosai. Kuma yadda nake bayanin naira yadda kullum yake faɗi, to shi yasa ne wani bayani a baya da wani seminar da na yi, webinar da na yi ma international student na University Technology Petronas a Malaysia, kan cewa ɗaya daga cikin hanyar da mutum zai biya kare kanshi daga wannan faduwan kuɗin namu da yake a kullum shine nema hanyar da zai dinga samun kuɗi a dollar, US dollars. A cikin wani bidiyon ne bayani filla-filla yadda mutum zai bibbiye using social media da kuma wasu abubuwa da sauransu. Mutum na son kallo zai iya zuwa a YouTube channel ina kuma wannan page din na yi uploading wannan bidiyon. To wannan kenan. Na gaba shine, to ta yaya ake neman tallafin yin karatun digiri na ɗaya da na biyu da na uku a jami'o'in Saudiya, wanda shine makasudin wannan shirin da na shirya. To wannan zan kasa shi gida uku. Gida na farko jami'a digiri na farko, wato bachelor's degree kenan. Sai kuma kashi na biyu da na ukun su ne master's degree da kuma doctorate degree, wato PhD. Da farko dole na fara da maganan shekaru, saboda su ƙasan Saudiya gaskiya they are very particular about shekaru, shekarun da mutum zai shiga makaranta. Su undergraduate programs ɗinsu, ɗalibi dole sai ya kasance shekarun shi ya kai akalla 17, 17 to 25 years. Duk in ka wuce 25 years, to babu yadda za a yi ka samu shiga cikin jami'ansu kai karatun digiri na farko. Masters kuma har shekara 30, wato 30 years. PhD kuma 35 years shine cap ɗin. To mu kuma yanayin karatunmu wani lokaci da sauransu, an gama WAEC ɗin ba a ci ba, a yi ta ƙoƙarin gyarawa da sauransu. Wani lokaci za ka ga mutum har ya wuce wannan. To amma gaskiya in dai har mutum zai applying, kana sa documents ɗinka, ya lissafta ya ga cewa kamar yanzu na wannan da zan bayani na undergraduate ɗin nan, kana sawa ya calculating ya ga shekarunka ya wuce 25, to zai ce ma to shikenan, ma'assalama kawai, ba wani course da ya dace da kai. To yaya za ka yi ne ka zabtare shekarun? Wani magani ne za ka sha ya mai da tsohuwa yarinya ne, ko mai da tsoho yaro, da zai rage ma shekarunka ka dawo saurayi? To wannan kuma ka dai ji wannan dai bayani, amma shekarun nan ba sa wasa da shi wajen application kwata-kwata, ba sa daga kafa kusan akan shi. Dole sai ka kasance minimum 17 years for undergraduate programs, maximum 25 years. Master's degree programs kuma 30 years maximum, PhD programs su kuma 35 years. This is very, very important. To na biyu shine kuma maganan degree class, wanda zan ƙara ƙarfafa, zan bashi idan na zo maganan masters da PhD, nan ne za a yi maganan degree class sosai, saboda wanda zai applying for undergraduate program shi ba ruwan shi da degree class. Abin kawai da yake da shi shine WAEC din shi ko kuma NECO, wanda a lokacin wanda ya kamata a ce yana da WAEC din shi ko NECO ne, wanda da shi ne zai amfani ya yi applying din. To a da, yanzu zan, a da idan mutum, na je na yi fira da deputy dean ɗinmu a nan jami'an na admissions and registration, wanda shine in charge of scholarship na ƙasan waje. So yanda ake applying kamar na jami'o'i na undergraduate programs, wasu jami'o'in suna buɗe portal, wato za su buɗe kamar wani web page ko website inda mutum zai je kai register, daga nan ka fara applying, kai uploading documents ɗinka da komi da komi. To amma daga baya sai kasance kuma ministry Ita ma tana da nata portal ɗin da mutum zai je ya applying. Ita kuma sai ta duba jami'o'i wanne ne suke da course ɗin da kai applying da kuma wanne ne suke da gurabu, wato suke da kamar slots. To wanda ya dace sai ta tura ka. To haka ake ciki. Amma da 27 September ɗin nan da Council of Ministers suka zauna suka yi meeting da shi Sarki King Salman, suka tabbatar da yanzu suna so su attracting exceptionally talented students, international students. To daga nan sai kuma suka fitar da wani kwanan nan, wanda bai kusan wuce sati guda ba kenan, suka fitar da wani portal wanda suka buɗe ma ɗaliban duniya su zo su fara applying for all their undergraduate programs, of course excluding medical sciences. To wannan portal ɗin sunan shi studyinsaudi.moe.gov.sa. Kamar yadda na faɗa, website ɗin shine, sunan website ɗin, website address ɗin kenan, studyinsaudi.moe.gov.sa. Study in Saudi, studyinsaudi.moe.gov.sa. Da mutum in ya shiga wannan zai ga cewa kafin nan, a yanzu haka waɗanda suka yi applying ta wannan website ɗin da aka buɗe, tun da buɗe shi kusan sati guda kenan in ban manta ba, sun kai 50,000 daga ƙasashe 160. Mutanen da suka yi applying kenan 50,000, sun fi 50,000 a yanzu hakan nan da muke magana. Kuma deadline na application, wato mutum zai iya applying har zuwa tsakiyar January. Deadline na application din kenan mid January. Saboda haka mutum na da lokaci na ya haɗo documents ɗin shi da sauransu. To da na ce 50,000, dole mutum zai fahimci cewa to lallai wannan abun akwai gasa sosai. It is highly competitive, highly competitive. Dama duk abu idan aka ce scholarship ne, to dole dama akan zaɓo waɗanda suka fi kowa ne daga ciki. Dole ake ɗaga, ake raising wato requirement ɗin sosai domin a zaɓo waɗanda the best of the best. Wanda alal misali kamar yanzu ko da scholarship na nan Kaduna da Malam Nasir El Rufa'i yake bayarwa, akwai na first class wanda duk mutum in ya gama da first class undergraduate za a bashi scholarship ya tafi Turai ya karatu. To kun ga kowannan sai an ko ka gama da first class din, sai kuma ka yi wani jarabawa, don idan ka ci ne, dan daga nan ne kuma za kuma duk tantancewa. So saboda haka kamar yanzu mutum ya gama WAEC din shi, NECO din shi, a ce wannan ya gama da A's gaba ɗaya ko B's da A's din, ga kuma wannan ya gama ne da C ne gabaki ɗaya. To kun ga kuwa dole za a fi ganin cewa wanda ya gama da A's ko B's to kuwa ya fi wanda ya gama da C's ɗin nan gabaki ɗaya. So dole mu san cewa wannan abu ne wanda asali kamar yadda na faɗa suna so su yi attracting exceptionally talented international students ne. Saboda haka idan mutum ya yi applying ko ya ga bai samu ba ko kaza, wani za su ce sun applying so ɗaya, so biyu, so uku ba su samu ba. To wannan kuma abu ne na Allah da kuma yakan yi shi yadda ya so. Ko da ka yi din baka samu ba, za ka iya ka ƙara yi, ka ƙara yi, ka ƙara yi har kila ka dace. Amma dai dole mu san cewa ba wai dan ka yi applying kawai shi kenan dole ka samu ba. A'a, wannan ba abun haka yake ba. Duk scholarship, in dai abu ake scholarship ne, to za ka ga dole sai an tantance, an zaɓi waɗanda suka fi kowa tukuna. Wannan kenan. To idan mutum ya shiga wannan website ɗin, wato studyinsaudi.moe.gov.sa, pejin da zai fara gani za ka iya ganin shi da Larabci. Kaji inda kuma gizon ke saƙa, wanda wasu suna yawan complain akan cewa ko ba su jin Larabci, wanda duk da yake dai nakan ce yadda bare muka taso muna zuwa Islamiyya, makarantar allo ne da sauransu, akalla dai ya kamata dan dai ko da ba mu iya maidawa dai za dai mu dan iya dan ji haka, kamar mun je liman na huɗu ba dai za mu iya ɗiban kamar 50% of abin da yake faɗa da Larabci. So Larabci tun ba ga musulmi ba gaskiya yana da muhimmanci sosai.
Idan kai kana ganin yanzu ko ka tsufa, to ya kamata mu canza ga 'ya'yanmu, mu tabbatar sun ji Larabci yadda ya kamata. Yawancin website ɗin koda na jami'o'in, da farko zaka gansu da Larabci ne, amma yawanci kuma zaka iya canza language ɗin daga Larabci zuwa Turanci. At the upper left hand corner zaka ga za su sa Al'arabiya. To in kai clicking wajen, zaka ga languages ga su nan, zaka ga Turanci ne da sauransu duka. To sai mutum ya canza wannan language ɗin zuwa Turanci, don daga nan abin zai canza duka ya koma da Turanci. To idan mutum ya canza ya koma zuwa ga Turancin nan, akwai kuma abubuwa guda biyu. Akwai options "Apply to study now" da kuma "Go to know the portal", "Get to know the portal". So "Get to know the portal" wani video ne haka da suke kamar introducing shi portal din da kuma yadda mutum zai yi, da Larabci ne kuma. Amma shi ma to wani zai ce, to da yadda zan iya in translating audio ko video shi ma? Eh, to shi ma akwai. Mutum akwai Google Translate, translate.google.com, wanda yawanci mutum zai iya zuwa ya typing text ne ko kaza ko paragraph ko passage, ya zaɓi language da yake so ya canza, wanda har da Hausa a ciki. To nan ma in mutum ya je translate.google.com, a ƙasa akwai alamu na mic. Mutum yana dannawa, to zai iya zuwa kuma ya danna wannan bidiyon. Bidiyon yana bayani, shi kuma wannan translate.google.com yana ɗiban bayanin da yake yana fassara ma duk kana kallo. Kawai kamar yadda ne faɗa dai, bayani ne akan portal ɗin da kuma yadda mutum zai applying da haka dai da sauransu. To wannan sai kuma mutum sai ya clicking on "Apply now", saboda daga nan ne mutum zai fara. So in ka danna "Apply now", daga nan zai kai ka shafin da kuma inda za ka je ka saka details ɗinka, wato ka sa ko ID ɗinka idan mutum na zaune a nan tunda da ikaman shi da sauransu. In kuma mutum ba a nan yake ba, akwai "Other". In kai selecting "Other", za ka sa email address ɗinka. So in ka sa email, sai ka tabbatar email address ɗinka is correct, saboda za su turo ma da email. So mutum ya sa email address ɗin shi, ya sa date of birth ɗin shi da komi da komi. Daga nan sai ya ci gaba. To daga nan za su tura mai da message ta email ɗin, wanda zai je inda zai canza password, ya dawo password ɗin kuma da ka'idan canza shi password ɗin, alphanumeric da kuma capital letter. So mutum sai ya harhaɗa, ba wai kawai mutum zai sa ko sunan shi ba ne ko date of birth, dole ya sa password ɗin da zai tuna. To in mutum ya wannan, shi ma wani lokaci zai je wani page wajen sa password ɗin. To shi kuma da Larabci ne, kuma babu option for changing the language a shi wannan wajen sa. Mutum ya sa ID din shi, ID din shi ne email din, sai kuma password din da mutum ya creating. To a gaskiya a nan babu option for changing that page to English. To amma mutum zai iya canza shi shi ma zuwa English. Ta yaya? Zai iya zuwa ta Google Translate extension on the right hand side na browser ɗinka, tun ba idan kana using Chrome, in kana using Chrome, Google Chrome. So on the right hand side na browser ɗinka zaka ga wani ɗan icon a can gefe haka, kana sunan shi Google Translate. Kana dannawa zai ce ma "Translate this page". So in ya ce ma "Translate this page", sai ka danna yes. So da kasa zai canza ma komi zuwa Turanci. So daga nan sai ka sa password ɗin da username, sai kuma kai typing wani wasu characters da zai fito haka domin su tabbatar ba robot bane. So kana wannan, daga nan zai shigar da mutum ciki, wanda zai nuna Master Access Management. A lokacin wasu ba zai nuna musu su ci gaba da application ba. Mutum me zai kila sai ya dan jira bayan wani lokaci, sannan dan daga nan ne kuma zai dawo zai iya fara kuma application din wajen my request. In ya duba wajen my request, dan daga nan zai iya fara ciccikewa. Akwai stages ne wajejen guda guda tara abubuwan mutum da zai ciccike. Akwai user conditions, akwai application details, akwai contact details, da qualification details, da previous grants, duka dai da dai sauransu. Ga sunan da upload documents da kuma preview and confirm duka. So a wajen ciccike waɗannan, a pejin farko za ka ga cewa akwai details na passport details da mutum zai sa, wanda tunda na shiga duk waɗannan, da na zo wajen passport details ɗin ban ga sun sa asterisk ba. Wanda suka sa asterisk, wato dole mutum sai ya providing wannan information ɗin. To amma wajen passport Ba su sa asterisk ba, meaning kila mutum zai iya shallakewa, ba dole sai yana da passport ba. Amma dai ban san kila can gaba ba ko za su yi making shi mandatory a can ƙarshe. Amma dai a pejin farko dai ban ga sun sa passport mandatory ba, amma mutum dai in yana da shi duk zai iya sawa. Sannan kuma wajen sakawa, tun ba yin passport ba da sauransu, preferably, kamar yadda ne bayani a baya, preferably mutum ya using three names a maimakon suna kwara biyu kacal. Saboda ni kaina da zan zo na samu wannan issue din, embassy suka ce dole sai kafin su bani visa dole sai ina da suna guda biyu. A da suna na guda biyu ne nima nake amfani da, amma da zan zo dole na ƙara ya koma guda uku. So wannan yana da muhimmanci. Ban san yanzu ko sukan turje akan haka ba, amma dai amfani in za ku gama wajen application din sunan, tunda sai su sa suna huɗu, biyar, za ma ku ga sun sa wajen suna guda huɗu ne: sunanka, babanka, kakanka da kuma family name, of course. Kuma nan dole kuma mutum ya dai san bambancin, ya san menene surname ko kuma family name. Ba kamar yadda muke ɗauka ba kawai, wato family name kawai sunan babanka. A family name wato sunan da kuke sharing, kuke musharaka ne da kai da babanka. Wato babanka yana using baban shi ne, yana using kakan shi ne, to shi ne family name ɗinku ko kuma shi ne surname ɗinku. Wannan na yi bayani mai dogon ɗan kaɗan haka akan "What's in a surname: Averting a Looming Identity Crisis" a ɗaya daga cikin videos ɗin da na yi na Dr. Lukman's Perspective, wanda bidiyon shi ma yana nan a wannan page ina da kuma YouTube channel ina, idan mutum na so ya ga bayanin yadda mutum zai tsara sunan shi. Wanda wani zai ga menene a cikin kawai a sa suna na ko sunan babana ko kaza. Wannan yana da matsala sosai, wani lokaci yakan kawo matsaloli, tun ba idan mutum yana amfani da suna guda uku ba. Mai suna guda uku sai ya ga, a'a, ai surname ɗin shi sunan baban shi. A'a, surname ɗinka sunan kakan ne in dai guda uku ne. In kuma dama sunanka guda biyu kake amfani da kai da babanka, to surname ɗinka shine sunan babanka. Amma idan guda uku ne, to surname ɗinka shine sunan kakanka. Wannan aka samu matsala tun daga passport. Masu cikewa wajen passport din sai su sa mutum, so idan yana using suna uku sai su sa mutum sunan shi sunan baban, ko kuma a banki ko kuma a wasu abubuwa, wanda wannan yana kawo matsala yanzu wajen yin NIN duka. To dole mutum ya san yadda zai rubuta wa idan suna uku yake amfani da, menene surname din shi. Idan sunan garinku kake amfani a guda uku, a ce Salihu Lukman Zaria, to surname ɗinka shine Zaria, garin da ka sa ɗin shine Zaria, ba kuma ka zo ka dawo da shi tsakiya ba. So surname ɗin shine na ƙarshe. To wannan da ya ɗan takaitaccen bayani kenan akan surname da kuma arrangement na dai sunaye, saboda yana da muhimmanci sosai. So a nan dai mutum duk zai selecting external scholarship dai da sauransu, dan daga baya mutum ya je kuma ya uploading documents din shi da sauransu. Wani lokaci mutum zai iya dan samun tsaiko ko wani matsala wanda is natural, saboda kun ga mutane da yawa ne suke accessing website din, so za a iya samun traffic da sauransu. So ba dole in ka tashi a lokacin kila ka iya kammalawa ba, ka bi a hankali ka yi uploading komi diki daki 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 yadda ya kamata, har daga ƙarshe mutum kuma ya submitting. Kuma yadda na faɗa kuma, in mutum ya submitting, daga baya zai iya dinga duba status din, saboda zai dinga canzawa, su dinga reviewing ne da sauransu da sauransu da duka. To wannan kenan game da shi undergraduate scholarship. Kamar yadda na faɗa, in mutum ya shiga zai a ciki zai zaɓi course ɗin da yake so. In ka zaɓa, kila ma har da jami'an, dan daga nan su kuma, tunda unified portal ne yanzu suka yi daga Ministry of Education, so duka duk mai neman undergraduate program a nan din, international student, to ta nan zai bi ya apply. Wanda a da kwanakin baya ne sharing na Jami'atul Islamiyya da kuma Imam Muhammad University haka, wanda su ma a portal ɗinsu sun nuna mutum zai iya zuwa. To wasu, kamar yadda na faɗa, suna buɗe portal ɗin, kamar jami'an mu nan da ta buɗe portal ita ma, wanda mutum zai iya applying directly to the university, amma daga baya ta yi closing. Yanzu ma in fact ta ɗan tsayar ma da ba da scholarship ɗin saboda issue na accommodation da take jira sai ta yi resolving tukuna sannan ta ci gaba. To wannan kenan game da shi undergraduate scholarship program. Saboda haka a takaicen takaitawa dai, mai son ya yi Ko ɗan shi ya yi ko wani nashi ya yi, ga website ɗin nan, studyinsaudi.gov.moe.gov.sa. Nan mutum zai je, daga nan ya kuma bi sauran bayanan da na ce mutum zai ɗoɗɗora. To, sai kuma digiri na biyu da na uku, wato masters da PhD kenan. Kamar yadda na faɗa a baya dai, za ka ga dai KFUPM ita dai tafi ba mutane 'yan ƙasan waje gaskiya scholarship na masters da PhD, wanda a yanzu ma na kula King Abdulaziz ita ma tana ƙoƙari sosai. Akwai mutanenmu 'yan Najeriya da suke samu shiga King Abdulaziz sosai, saboda ita ma ranking ɗinta ya ƙaru sosai. To, ina jin shi yasa aka ba ta daman ɗiban ɗalibai 'yan ƙasan waje da dama. So yanzu zan ɗan yi bayani kaɗan akan waɗannan jami'o'in, daga nan kuma sai mu fara Q&A session. So ita King Fahd University, ita KFUPM, kamar yadda na faɗa, tana da ranking a 2023 rank da aka fitar na QS, Quacquarelli Symonds ranking body ne na a UK take, QS ranking, wanda kusan a duniya da ita ce na ɗaya idan an zo ranking na universities wanda aka fi dogara a kai. So ranking KFUPM shine 199. Dama dai ko da yaushe dai zaka ga cewa ba ta kaiwa dai 200. Da tana 163 haka last year, wannan kuma 199. Wato abinda haka yake nufi shine a duniya jami'o'in da suka gwaggwada, suka duba, to ita ce na 199, wanda kamar yadda na faɗa, a America kawai akwai jami'o'i kusan sun fi 5,000, sun fi 5,000. So idan ko da a ce duka jami'o'in daga ɗaya har 198 na America ne, it means KFUPM ta fi jami'o'in America akalla 4,800 kenan, ta fi ta nagarta. Wanda kuma of course duka jami'o'in 198 din wanda suke kasa, wanda suke farkon, ba wai American universities bane. Of course yawanci American universities sun fi yawa, amma dai wannan dai ba kankanin matsayi bane na wannan ranking din 199. Haka ma King Abdulaziz, King Saud 237, King Abdulaziz ita kuma wannan shekaran 301. Last year ita 100 plus ne, ita ma wajen 101 or so, amma wannan karin da ta dan ja baya. So wannan batun ranking kenan na QS. Sai kuma na in terms of US patents, wa'inda suke da American patents, ita ce na 14 a duniya, 14th based on the number of US patents. To wannan ko ba kankanin abu bane. Ita ma a yanzu haka ta buɗe portal ɗinta, wanda ke son applying masters da PhD zai iya zuwa. A yanzu ta buɗe daga October 25 ta buɗe, wato yau 29, kwana 4 kenan da suka wuce ta buɗe portal ɗin. Mutum zai iya zuwa, kuma za ta bar shi a buɗe har December 17. To mutum zai iya zuwa yanzu haka. Website ɗin kuma shine www.kfupm.edu.sa/gs, wato GS Graduate School kenan. Ko da ma kfupm.edu.sa din kaɗai mutum ya je, to sai kuma ya je ya nemi graduate school, daga nan kuma ya nemi wajen application. Amma www.kfupm.edu.sa/gs. To da ka shiga nan gun za ka ga wajen application din inda mutum zai je shi ma ya fara ya rijista, daga nan ya fara applying for masters and PhD kenan. Deadline sun buɗe 20 October 25 zuwa December 17. To wasu suna tambaya na kamar masu HND da postgraduate diplomas ba su kuma fa? A gaskiya nan su ba sa recognizing waɗannan HND holders ko postgraduate diploma. Gaskiya abin kawai da suke recognizing shine kawai bachelor's degree. Yeah. So saboda haka idan mutum yana da ko HND ne ko postgraduate diploma, gaskiya ba za su ba sa considering wannan su ba mutum admission. So dole sai kana da bachelor's degree. To kuma again bayan nan akwai kuma jarabawa na Turanci da mutum kuma sai yayi, abin da ake kira TOEFL, Test of English as a Foreign Language, wanda America ke yi, Educational Testing Service, ETS. Akwai kuma IELTS, International English Language Testing Service, su kuma UK ne ke yi. So Duka dai, ko dai TOEFL ko IELTS, mutum sai ya yi wannan. Idan MSc ne, mutum sai ya ci 70 over 120. In PhD ne kuma, mutum sai ya ci 80 over 120. That's internet based test kenan. In kuma IELTS ne, for MSc 6 over 10 suke buƙata, for PhD suna buƙatar 6.5 over 10. Amma kuma abin farin ciki shine kamar yanzu ina jin KFUPM sun cire GRE, saboda a da mutum kuma bayan TOEFL kuma sai ya yi GRE. TOEFL din da na duba yau da safe, takan kai mutum zai iya yi kamar ana biyan wajen dala ya kusan kai dala 200, saboda ya danganta da country din da sauransu. So roughly around $200, wanda $200 a yanzu, jiya kusan dala tana wajen 761. Kun ga kuwa almost close to wajen 150,000 kenan kuɗin jarabawan. Da a lokacin ni kaina na yi wannan Test of English as a Foreign Language din a nan Kaduna. A lokacin akwai center a Kaduna, kuma a lokacin na kuma yi GRE din, Graduate Record Examination, shi kuma a Abuja. Amma ban san yanzu ko har yanzu suna yi ba. Mutum zai iya searching, zai iya zuwa ETS, Educational Testing Service, ya ga different centers da sauransu, ko kuma mutum ya sa centers, TOEFL centers in Nigeria, duka mutum zai iya dubawa, saboda abu ne, jarabawa ne da mutum ake yi online. Zaka je ne a kan kwamfuta mutum ya yi. Bayan haka kuma level din TOEFL shine level din WAEC. Duk da yake wannan ana neman shi ga mai master, wanda zai je masters ne ko PhD, amma level din, wato wuyan shi, shine wuyan WAEC. Wanda ya gama secondary yanzu zai iya yin TOEFL ya ci lafiya lau. Kawai dai dan abin da ba a rasa ba shine shi TOEFL in particular yana da sections. Akwai inda ka san a ce OBJ haka da su essay, to amma akwai kuma verbal. Akwai verbal essay wanda za a baka topic kai magana, kai bayani, da kuma listening comprehension. Za a ga Turawa suna bayani, suna fira, daga nan a yi ma tambayoyi. Kun ga duk waɗannan mutum dole sai ya ɗan sha shayi tun ba idan zai bayani da Turanci ba, ya ɗan gyara murya da kyau da kyau, ba kawai ka zo kana sake Turanci kamar yadda kake ma mutanen ka ba, saboda Bature ne zai saurara ya assessing ɗinka. In ka zo kana yi kawai yadda kake sakewa, kila ya samu matsala wajen fahimtar me ma kake cewa. So ka ɗan sha shayi da kyau, ka gyara maƙogwaron da kyau, ka ɗan yi bayani wajen pronunciation ɗinka da sauransu da sauransu, saboda pronunciation yana da matuƙar muhimmanci, tun ba kuma a ce wannan verbal exam ba ne. So ka faɗi abu ba daidai ba da sauran zai iya zama against you. Amma dai by and large ba wani kayan gabas ba ne. Ka yi WAEC ɗinka ka ci, to za ka iya cin TOEFL lafiya lau. Kuma akwai study materials da mutum zai iya samu online ya shirya da kyau da kyau duka. So kamar yadda ka nake faɗa da GRE, to GRE shine asali mai wuya gaskiya, saboda shi Graduate Record Examinations ana expecting mutum akalla ya gama bachelor's degree, shi kuma da Turanci da quantitative da kuma da na English section. So na quantitative din level na high school mathematics ne, amma na English din to kuma level din graduate ne. So dama shine gaskiya mutane suke samun matsala, suke dan ake shan wuya sosai da shi. To yanzu da safen nan na duba, babu GRE requirement a KFUPM yanzu, TOEFL kawai suka sa, wanda wannan zai sauƙaƙa ma mutanenmu wajen samu nan da nan. Sai dai a business courses da sauransu, mutum kuma sai yayi GMAT, shi ma kamar GRE ne, amma wannan na yan business kenan. Minimum score shine 450. Kuma duk wa'annan test din ana yin su many times, amma a cikin wata ana yin su so da yawa. To Allah na tuba, in ma mutum koda yayi ne ya faɗi, to zai iya ƙara yi, ya ƙara shiryawa da kyau, ya ƙara kuma attempting. Shi kuma TOEFL validity din shi is 2 years, meaning idan ka yi bayan shekara 2 shikenan ta yi expire. Kamar yadda yawanci JAMB ɗinmu za ku ga shi shekara 1 ne, to su TOEFL shekara 2 ne. Kuma in mutum zai apply, dole ya tabbatar ya yi uploading recommendation letters, that is very important, da kuma submission of all mandatory documents, that is also very important. In ba haka ba, ko ka yi applying din, zaka ga sai a hankali idan dai baka submitting waɗannan ba. To kuma GPA, sai kuma batun GPA. Batun GPA a nan, KFUPM suna buƙatan kusan 3 out of 4, wanda idan an converting on 5 point scale wanda yawanci muke using, zai kuma 3.75 out of 5 kenan. Wanda 3.75 kun ga degree class, wato second class upper kenan, wato 2-1.
Tunda ya fara daga 3.5 ne. So amma su kuma dole sai ya kai 3.75 sannan mutum zai iya applying, wanda that is the minimum. Wanda daga baya kusan ko a wannan din unofficially kusan sun raising din shi saboda yawan applications da suke karɓa da suke samu. So sun raising din shi to almost, tun ba for engineering ba da sauransu, za ga sai da suka kai shi wajen 4.2 unofficially. Abin da ya san ce unofficially, saboda har yanzu dai 3 over 4 dai suke sawa on the website. Amma a lokacin da abokina da yake aiki a graduate school din, wanda su suke programming din duk abubuwan applicant da sauransu, wanda shi yake faɗa min a lokacin. So gaskiya kar ka ga kawai 3.75. To idan dai kana da kamar 4.2, 4.3 da sauransu, to wannan kafi standing a better chance. Sciences yawanci wannan su sukan ɗauka ko da 3 point something din ne haka. Amma engineering, saboda competition da sauransu, gaskiya a lokacin sun ɗan yi raising ɗin bar ɗin. But amma officially is 3 over 4, which is equivalent to 3.75 out of 5 kenan, out of 5 point. So shi yasa kamar yadda nake faɗa a baya, scholarship dole sai wanda ya kasance ya yi ƙoƙari sosai ne sannan, saboda idan aka buɗe ƙofan gabaki ɗaya ba za mutum ba za su iya ɗaukan duka ba. So dole a samu wani criteria, wani mizani da za a dinga tankaɗe da rairaya tukuna, wanda wannan shine. Sai kuma kamar yadda na faɗa, akwai shi King Saud University a Riyadh, wanda ita ma QS ranking ɗinta is 237. Ita ma takan ɗan ɗauki wasu 'yan Najeriya haka. Da kuma King Abdulaziz University a Jidda, QS ranking ɗinta yanzu is 303, amma Times Higher Education ranking ɗinta yanzu is 101. So amma Times Higher Education yawanci dai comes after QS. QS dai aka fi tafi ƙarfi a gaskiya wajen ranking ɗin. So ita ma dai jami'a ce sosai. Waɗannan su ne jami'o'i uku inda dai kusan suka fi manya, tun da KFUPM ɗin ita ce na farko, ita ce wato like kamar a ce the best in the country, ita KFUPM. So saboda haka waɗannan su suka fi bayar da postgraduate scholarship, ko kuma a ce graduate scholarship, saboda postgraduate UK system ne ake cewa postgraduate, American system shi kuma ana cewa graduate. Saboda su nan yawanci suna using American system ne na karatunsu gabaki ɗaya, American system ne suke bi. So bayan nan dama na ɗan yi bayanin da ya Jami'atul Islamiyya akan cewa ita ma yanzu tana bayan courses na addinin Musulunci, kuma suna da College of Engineering, Computer Science dai da sauransu da mutane za su yi applying. Amma ita tana ma da TOEFL da portal ɗinta. Kuma a da na dai san ita tana neman har ita ma TOEFL at undergraduate level, tana neman Test of English as a Foreign Language da kuma abin da ake kira ICDL, to International Computer Driving License, daga cikin application documents ɗinta na shi Jami'atul Islamiyya a lokacin, wanda ita ma a lokacin da portal ne da mutum kawai zai je ya yi, sai kuma ya ciccike da sauransu. To another point, another issue kuma da nake so na ƙara emphasizing akai shine akwai medical report, wanda ko wannan din, ko digiri na farko ko na biyu ko na uku, to duka mutum sai ya yi submitting medical report. Wanda basically a medical report ɗin nan abu kusan uku ne mafi mahimmanci da ake dubawa. Waɗannan kuwa abubuwan su ne, ko kuma test ɗin da aka fi su ne: akwai malaria. Wani zai mamaki, malaria? Eh, malaria, saboda sunan gaskiya ba su da malaria. Malaria gagarumin ciwo ne. Idan ciwon malaria ta kama mutum a nan ba ƙanƙanin bala'i ba ne, saboda za a kai ka kusan in za a kai ka isolation ne da sauransu. So abubuwa za ka ga sai a hankali, saboda su ba su da malaria. So ko managing ɗin malaria ma sai a hankali. So akwai malaria, akwai HIV, wato ciwon sida, sai kuma hepatitis B and C. Da kusan hepatitis B ne ma suka fi emphasizing akai, amma yanzu har da hepatitis C duka sai an yi test a kansu. So idan mutum yana da ɗaya daga ciki, idan malaria ne, to wannan mutum zai iya shan magani ya warke, je ya ƙara yin test ɗin. Amma HIV kuma, Allah na tuba, to wannan kuma dai sai a hankali.
Haka hepatitis B and C, hepatitis C kamar yadda likitoci ke bayani, shi ma da kamar magani da za a iya dai ba mutum haka, cikin ikon Allah ya kasance an kau da ita cutar hepatitis C. Amma hepatitis B in dai ta kama mutum, to wannan kuma dai sai dai addu'a dai kuma. To waɗannan su ne test ɗin wanda kuma duk waɗannan mutum ya kamata ya san status ɗin shi a kansu. Ya kamata ka san your HIV status ko ba domin zuwa wata ƙasa ba, ya kamata ka san your hepatitis status, saboda shi hepatitis B ma ana vaccination ɗin shi. For hepatitis B ana iya yi vaccination, cikin ikon Allah mutum zai iya kasancewa ko da ya haɗu da mai shi dai bai samu ba. Shi kuma hepatitis C, kamar yadda na faɗa, ana iya ma a yi maganin shi ko da ma mutum yana tare da hepatitis C, kamar yadda dai likitoci suke bayani, ni ba likita ba ne. To wannan kenan. Sai kuma akwai wata jami'a, KAUST, wato King Abdullah University of Science and Technology. Ita graduate university ne kawai, wato kusan masters da PhD ne kawai take yi. An fito da ita 2009 ne. Ko a lokacin da aka fito da ita a 2009, farkon set da aka ɗiba akwai ɗan Najeriya a ciki. To amma su gaskiya requirement ɗinsu kusan ya fi kusan na duka kusan ma sauran, saboda kusan KAUST ita idan an ɗauke ka a ɗalibi, wato a da da yadda na sani, za ka ga kaman an ɗauke ka aiki ne a Aramco, wato kamfanin man. So saboda haka procedures ɗin ko da application ɗin ne da sauransu, kamar yanzu average GPA, CGPA na applicants ɗin da suka sa a lokacin from their website shine 3.7 out of 4, that is 4.6 out of 5, wanda 4.6 kun ga first class range kenan wanda suka sa, that is the average. Idan an ce average, meaning zai iya zama akwai mai sama da kuma ƙasa, amma dai kada mutum dai san ba wai sun ce dole wannan ne minimum din ba, but amma suka ce wannan ne average. Su ma mutum sai ya yi TOEFL ko IELTS. TOEFL minimum mutum sai ya samu 79 over 120 internet based test, ko kuma IELTS minimum 6.5. Su GRE su ma is not compulsory, amma highly encouraged, abin da suka faɗa kenan. Kuma a na test na English, ko TOEFL ko IELTS, to kuma suna karɓan wasu. Akwai abin da ake kira Pearson Test of English, PTE. Akwai kuma abin da ake kira Cambridge English, Advanced Cambridge English, shi ma duk suna karɓa. So suna karɓan guda huɗu kenan: TOEFL, IELTS da PTE da kuma Advanced Cambridge English. To wanda su ma a yanzu hakan nan sun buɗe deadline ɗin application ɗin, that is na KAUST kenan. Deadline ɗin shine 7 January. 7 January shine deadline ɗin application ɗin for August, wato fall semester kenan. So duk waɗannan dai bayanan kenan, wanda abin da zan ƙara jaddadawa shine duk waɗannan bayanan a website ɗinsu ne mutum zai daure ya je ya shiga, ya bincika, ya bincika, ya shiga graduate school, ya shiga admissions and registrations ne, ya shiga kaza scholarship ne, ya ta nema har ya gano inda zai applying ɗin da sauransu. Waɗannan suna da muhimmanci sosai, saboda duk waɗannan bayanan yawanci za ku ga cewa duk suna nan a website ɗin nasu. To, ina ganin yanzu kusan na yi awa 1 kenan da farawa wannan bayanan duka. To ya kamata in buɗe layi saboda amsa kuma tambayoyi. Wanda kamar yadda na faɗa, waɗanda ko da sun yi joining late ne, to wannan live session ne wanda za su iya samu a Facebook page ɗina mai suna Dr. Salihu Lukman, da ko kuma YouTube channel ɗina mai suna Salihu Lukman. Duka da an kammala za su iya bi su ga inda suka ba su samu ba. So yanzu bari na ga ina ta YouTube channel ɗin mu gani. Akwai mai tambaya?
Kamar yadda na faɗa, mutum zai iya tambaya ta YouTube ɗin, zai iya magana a saurara. Yanzu bari ni je na Facebook mu gani, saboda duka ina streaming ɗin shi live on Facebook da kuma YouTube ne. Bari mu je muga tambayoyin da mutane suka turo da su, wanda masu kallon mu a yanzu akwai 38, 38 viewers, comments kuma 48. Bari mu faro daga sama ne ko kuwa wannan na gaisuwa ne, na gaisuwa, masu gaisuwa da fatan alheri duka ina amsawa, Allah shi saka da alkhairi. Ina godiya, amma zan dai je in ga wanda ya kasance akwai tambaya ne. To wani nan ya ce, "Thank you sir, we're proud of you, but sir, is it necessary to speak Arabic and how about civil engineering?" Kamar yadda na faɗa a cikin bayani na, ba dole ne mutum sai yana jin Larabci ba, amma dai kamar yadda na faɗa, jin kuma Larabci, in dai har kai musulmi ne, to kaga ya kamata dai ko ɗan ya dai kana da wani level na ɗan proficiency na dai ɗan jin wasu dai abubuwa, amma ba dai dole ba ne. Amma kuma ga wanda a ce zai zo nan karatu da sauransu, to idan kuma ka zo, to zaka ga dai cewa dai dole dai sai ka ɗan koyi Larabcin ko da don magana da a kasuwa haka da mutane da sauransu. And what about civil engineering? Ne magana ai ba civil engineering ma ba gaba ɗaya, duka ma sauran engineering ɗin mutum zai iya samu ya yi karatu a ciki duka. Wannan kuma yake cewa kamar, oh, wannan ya ce Allah ya sa ana record saboda a ɗora mana, ana yin record ɗin shi, kuma na faɗi haka da inda za a gan shi. Wannan kuma ya ce mun yi applying since early 2019, King Abdulaziz College ta yi accepting namu, saura ministry approval yanzu. Any help for us to get admitted? Eh, tunda sun admitting naku, haka nan za ku dai haƙura har ku jira ministry approval. Kamar yadda na faɗa, sai dai ku dinga duba status ɗinku from time to time. Yanzu ɗaya daga ciki akwai wani da ya apply shi ma King Abdulaziz, PhD ne a nan. A lokacin yayan shi ya kira ni ya ce ya yi applying, amma shi ma visa an nuna an tura ministry, ana jira da sauransu, sun kira su ba su same su ba. Ina dubawa, cikin ikon Allah na kira bayan kwana ɗaya biyu kuma sai aka saki mai visa. Yanzu ma ina tsammanin kila ya ma iso ƙasan. Please help us type the site on the chat section. Okay. So wani ya ce in typing site ɗin, ga wani nan yayi typing ma site ɗin, to Allah sa kama da alkhairi. Gashi nan studyinsaudi.moe.gov.sa. Kamar yadda na faɗa, masu yabawa da godiya, muna godiya mu ma, Allah ya saka da alkhairi. To wannan ya ce idan mutum zai yi undergraduate sai ya yi English proficiency test ko ba sai ya yi wannan ba? To wannan ya danganta kusan da wasu jami'o'in, wanda kuma da kuma in mutum ya je wajen documents ɗin da zai uploading. Idan ka je ka ga sun sa, to kamar yadda na faɗa, Jami'atul Islamiyya a lokacin dai na English programs ɗinta, to sai mutum ya yi English proficiency test, wanda kamar shine TOEFL ɗin da ne bayani. Amma mu a lokacin mu nan jami'an mu kuma a nan dai ba su buƙatan shi TOEFL ɗin, University of Hafralbar ɗin kenan. To amma yanzu suka unifying, tilas ce mutum dole sai yayi. To idan mutum ya je uploading documents, to zai ga ko dole sai yayi. Wanda in dole sai yayi, na yi bayani cikakke akan TOEFL ɗin da IELTS da sauransu duka. To nan kuma wai an ce sai mutum ya yi karatun Larabci na shekara ɗaya sannan zai yi karatu, babu English school ne? A akwai English school kuwa. Wannan ya wasu suna zuwa abin da ake kira prep year idan sun shigo, wato kamar mu abin da muke kira remedials kenan, saboda sunan ba su farawa kamar a ce 100 level straight, dole mutum sai ya yi prep year ɗin nan, wato prep year kamar a ce remedials kenan. So wanda kuma remedials din shi ma ya danganta, idan Course ɗinka na Larabci ne, to na Larabci ne kan za ka yi idan prep year ɗin kenan. In kuma na Turanci ne, shi ma da Turanci ne. To sai dai kawai daga ciki akwai abin da ke kira kamar a ce general courses, ko da ma a undergraduate course level ɗin ne. So kamar mu abin da muke kira mu a nan ABU muna kiransu GENS, wasu kuma suna kiransu GS. So su general courses ɗin yawanci da Larabci ne. To nan ne dai shi yasa dai nake dai kaman ƙara ƙara, amma ba wai courses ne da yawa ba, general courses ne dai haka wanda kila guda uku ko huɗu throughout the duration na karatun mutum. To shi yasa dai ne ce dai lalle dan sanin Larabcin da yana dai da muhimmanci ko da bai kasance requirement ba ne. Sai wannan yake cewa ok, sannan kuma ya mutum zai samu ni recommendation letter? Recommendation letter ya danganta na undergraduate. Idan na undergraduate ne, to ka ganin baka je jami'a ba, wani ya karantar da kai, to zaka iya samun wani babban malami, limami ne haka, ko wani sananne malamin Musulunci, malamin masallaci Juma'a da sauransu, ko kuma ma wasu waɗanda suka yi karatu a wa'annan jami'o'in su rubuta ma recommendation letter duka. To idan kuma wanda ya yi first degree ne ko second degree, to wannan sai ka je wajen malamanka da suka karantar da kai, saboda ana so su yi bayani ne akan asalin kokarinka da jajircewanka da basiranka da komi da komi. To wannan sai ka koma wajen malamanka da suka karantar da kai domin su yi wa'annan bayanin akan ka. Ban san validity na IELTS ba gaskiya, amma da mutum zai iya dubawa saboda an fi yin TOEFL. So shi yasa nan da na ga muku IELTS UK ne suke yi shirya IELTS, shi kuma TOEFL America. So shi TOEFL tana da validity na 2 years, amma kan za ka iya duba website din ka ga validity na IELTS. Amma kamar yadda kan na faɗa, yawanci sun fi yin TOEFL masu zuwa din saboda system ɗinsu na nan American system ne, amma still dai suna karɓan IELTS result ɗin. Wani ce more about English proficiency, na ƙarin bayani akan shi. So wannan kuma yawan tambaya mai muhimmanci da yake cewa, assalamu alaikum sa, ko passport in yayi expire kafin a sake za su iya karɓa? Maybe mutum ya yi apply amma daga baya passport din shi ya expire. Yawanci da yake process din za ku ga yawanci gaskiya yakan dan ɗaukar lokaci, ba immediate ba ne. In kai applying din, su duba, in sun approving su tura ma ministry for approval, in sun approving din daga nan kuma sai applying for visa duka. So idan visa ya fito, yawanci sukan turo su ce kai submitting kuma passport ɗinka. So a nan idan ya yi expire wanda ka yi applying da farko, sai ka canza, sai ka sa updated passport ɗin naka kenan. Wannan kuma ya ce, I heard from some of our colleagues that there is a way that English proficiency will be waived. So wannan kuma dai kamar yadda kan na faɗa, wasu jami'o'in suna emphasizing akan wannan English proficiency din, wasu kuma suna ɗagewa. Wannan kuma ya batun shekaru fa, musamman na PhD? Maximum na PhD is 35 years, MSc 30 years, undergraduate 17 to 25 years, and that is very important. Na yi jawabi sosai akan wannan, akan shekaru. Wannan kuma yake tambaya zai iya samun wai website da universities da suke buɗe portal ɗinsu. To a gaskiya yanzu yadda suka buɗe wannan unified portal ɗin, shawarar da zan baku shine kowa ya tafi ta unified portal ɗin nan. So far dai na yi sharing jami'an da suka buɗe portal ɗinsu a baya, kwanakin baya da suka wuce a page ɗina, da Jami'atul Islamiyya da kuma Imamu. So duka na yi sharing portal ɗin nasu da mutum zai iya zuwa ya yi applying. Amma yadda suka buɗe wannan unified ɗin suka nuna kowanne ta nan ne, to gwanda dai mutum ya bi dai ta nan ɗin. Wannan yana tambaya kan class of degree. Na yi bayani kan class of degree.
Za ka ga yawanci dai 2-1 ne dai gaskiya. 2-1 ɗin ma kamar KFUM ba wai daga 3.5 ba, daga 3.75. So ma ya kai ma sama, that is better. To wannan yake tambaya na me yasa King Saud ba sa ɗaukan 'yan Najeriya. To wallahi ban sani ba. Ban sani ba ni ma. Amma dai kamar yadda tun dai da number one university in the kingdom ɗin dai tana ɗauka, to ko da King Saud ba ta ɗauka ba, to sai kuma a nema a wani guri. Kila ko ba su da slot ne sosai na ɗaukan 'yan ƙasan waje kila. Wannan ya ce ko zai iya applying for masters through wannan studyinsaudi.moe.gov.ng. A gwanda wannan na undergraduate programs ne. Masters ko PhD wannan ka je jami'an ne, portal ɗinta za ta buɗe, kamar yadda na yi bayani na KFUPM, na yi bayani na KAUST, duka sun buɗe portal ɗinsu a yanzu hakan nan. To za ma ka iya duba King Abdulaziz. Na yi ƙoƙarin na shiga na King Abdulaziz kafin na fara program ɗin, amma cikin ikon Allah page ɗin ya ƙi ya buɗe mun. So na masters da PhD za ka duba jami'an ne, a nan ne za ka duba portal ɗinta, daga nan ka yi applying. Ba unified portal ba ne kamar na undergraduate ɗin. To wani kuma ya ce ban yi bayani kan postdoc ba. Eh, shi ma postdoc kamar yadda ka san PhD ko MSc, sai dai mutum ya buɗe jami'an ya ga akwai openings for postdoc, saboda postdoc opening ne, wato kamar aiki ne za a biya mutum da sauransu. So sai idan jami'a tana da slot for postdoc tukuna. Sannan currently akwai slot na postdoc a KAUST. In mutum ya je zai gani akwai slot da yawa for postdoc, har ma for recruitment, for ɗaukan aiki, wato faculty kenan, ko kuma mu a Najeriya abin da muke kira lecturers. So akwai slot sosai a KAUST currently. So KFUPM su ma suna da abin da ake jobs. KFUPM akwai jobs wanda mutum nan ma zai iya zuwa ya duba ya ga idan akwai slot na postdoc. So postdoc su ma jami'an ne mutum zai je ya browsing website din, ya duba, ya duba, ya ga shin sun yi advertising for postdoc positions. Idan sun yi, sai ya yi applying. Wannan kuma to ga wannan shi kuma yake cewa na yi applying sama da sau biyar, kuma na yi wa mutane sama da 20 in different years, kuma ban taɓa ganin wanda ya samu admission ba, kuma duk sharuɗan da suke buƙata muna cika shi. To kamar yadda na faɗa a baya, wannan scholarship ne, dan kayan apply ma mutane sama da 20 ba su samu ba, ba wai haka yake nuna cewa ba a bayarwa ba. Saboda wannan kamar yadda na faɗa muku, a nan jami'an tamu a haka a yanzu akwai 'yan Najeriya guda huɗu wanda aka ba. Kuma ko Jami'atul Islamiyya, wanda na san akwai kanin Dr. Jamilu Sadis, wanda shi ma nan yayi first degree, second degree da PhD din shi duka, da kanin shi da yayi, ina jin electrical engineering ne ko computer science, da har yayi graduating a nan Jami'atul Islamiyya. To kaga waɗannan duk waɗanda na sani ne waɗanda sun yi sun gama ko kuma suna kan yi. So saboda ka yi applying baka samu ba, ba wai haka ke nuna cewa ba su bayarwa ba. Amma kamar yadda na faɗa, abin is highly competitive gaskiya. It is yanzu hakan nan da nake faɗa, mutane 50,000, sama da 50,000 suka yi applying, sama da 50,000. To kun ga kuwa wajen zaɓo waɗanda za su tafi kuwa dole a tsaurara shi criteria ɗin sosai. To wannan kuma shi ma gashi ya ce, "Doctor, ministry an turo min da approval na ministry, sunana ya fita a visa list amma ba LOA, wato letter of acceptance kenan. Kuma da na kira school suka ce suna jiran ministry, ya abin yake?" To haka nan dai zaka ƙara haƙuri. Kamar yadda na faɗa a baya, zaka ga mutum ko da an accepting ɗinka, da sanda kai applying da sanda kila har zaka zo, wani lokaci zaka zai iya ɗaukan kamar shekara 1 zuwa 2 ko ma fiye, saboda lokacin ma da aka samu ma matsalar ma visa. So saboda haka mutum dai dole sai ya haƙuri, tun dai da har an baka ɗin, to da izinin Allah shi ma letter of acceptance ɗin zai fito, tunda har visa ma ya riga ya fito. So da letter of acceptance ɗinka ya fito, sai dai ka tafi embassy ka ba su letter of acceptance, visa ga already yana nan, sai ka processing visa ka, daga nan ka taho.
Wannan kuma yake cewa sponsorship from a certified entity or corporate personality. To a gaskiya sunan dai, saboda kun san harkan duk abin da ya kasance na sponsorship da ya yi alaka da kuɗi da sauransu, za ku ga dole sai an monitoring sosai sosai. To gwamnati ne yawanci dai za ku ga take ba da scholarship din da sauransu, saboda duk wanda dai zai karatu a jami'an ta na gwamnati, to yawanci in ba dai mutum a ƙasan ne yake da zai biya ba ɗin shi tafi makarantar gwamnati na jami'a, to inda da ƙasan waje ne, to dole ya kasance a kan scholarship ne, in ba kuma ko jami'an private ba ne mutum da zai je. Nan ya ce mutum zai iya apply more than one university at once? Shin zai iya applying kamar jami'o'i da yawa? To ai dama tun da wannan is unified portal, to kun ga ai duk a take kawai duk mutum zai yi, in ba kuma ko in ka yi nan kuma ka je ka gwada na waɗanda suka bubbuɗe portal ba. Amma a jami'a dai ɗaya ba za ka yi applying sau biyu ba. Idan ka yi applying a jami'a ɗaya sau biyu a lokaci guda, to gaskiya duk za su yi canceling ɗin shi a jami'a ɗaya. Wannan kuma wanda yake da diploma fa zai iya applying? To gaskiya kamar yadda na faɗa nan, a ce diploma, ok, ko kai applying, sai dai ka applying undergraduate program, wanda kuma ba wai shi zai sa kamar mu a Najeriya kana diploma za a iya baka 200 level, saboda za a ɗauke ka as direct entry student ne, wato DE. To a nan gaskiya za su baka dai undergraduate ɗinka ne tun daga farko, duk da yake su ma suna da some diploma programs waɗanda dai suka gama a nan. Amma gaskiya for now dai ban tsammanin sun fara abin da ake kira equivalence, saboda suna ma 'yan kasansu wanda suka gama da diploma suka zo degree, akan considering wasu courses kila tun ba in the same university ba ne, ana iya a waive. Amma ga ɗan ƙasan waje, to wannan gaskiya ina jin sai a hankali. Wannan tambayoyin daga wannan kenan, Facebook. Bari mu je YouTube su ma mu ga tambayoyin da suke da shi nan. Okay. To, wannan wasu suna maganin ba sound a ta YouTube, amma wasu kuma sun ce akwai sound. To ina jin sai ka duba wannan ɗinka ka tabbatar sound ɗin yana yi da kyau. Eh, ko da Turanci ka yi, in dai har kamar postgraduate graduate program ne za ka yi, to wannan TOEFL ɗin yana da muhimmanci in dai har sun sa shi a cikin abin da suke da buƙata, tunda wasu za su iya kuma in mutum ya zo nan ne za a yi mai wani test haka da sauransu. Nan wannan yake tambaya, shin mai shekara 15 zai iya applying? Gaskiya ba zai iya ba, in dai ba wani magani zai sha da zai kara mai shekaru guda biyu ba akan 15 din ya kai 17. Minimum 17 years ne, saboda nan su suna da ka'idan shiga tun daga kan primary. Mutum ba zai je primary 1 ba, dole sai shekarun shi ya kai shekara 6 ko kuma dai 5 da yan kai ya kusa shiga din, amma sai ka kai kusan shidan nan tukuna. To akwai su, ba kamar mu Najeriya ba ne da zaka ga mutum ɗan shekara 4 wai a primary 1 ko shekara 5, kaga mutum ya gama secondary shekara 15. So nan su they are very rigid akan shekaru gaskiya. To zaka ga wayanda za su gama secondary school ɗinsu, za ga akalla sun kai shekara 17 zuwa 18. To ina jin tambayoyin YouTube kenan. Bari mu dawo Facebook mu ga ko akwai wasu tambayoyi. Wannan ya ce ya yi applying King Abdulaziz, ya buɗe portal ɗinsu King Abdulaziz, sun ce close. To dole ka jira har sai sun buɗe. Wasu wannan kuma Mata suna da gurbin karatu a Saudiya? Eh, mata suna, a yanzu mata suna da gurbin karatu a Saudiya. Amma a da dai ko dai za ka ga ba sa kusan ɗaukan mata gaskiya haka a buɗe. Amma yanzu da mata da maza duka duk za su iya applying. To, ina ganin dai kusan na amsa kusan duk tambayoyin naku a yanzu haka. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, waɗanda suka yi joining daga baya za su iya duba recorded video. Sannan kamar yadda na faɗa kuma again, da program da na yi 2017 da 2018 Alheri Radio da kuma FRCN, wato Rediyon Tarayya ta Kaduna, duk za ku iya saurara saboda dai ku samu ƙarin bayani. Kusan yanzu mun ci kusan awa 1.5 kenan, saboda haka ina ganin ya kamata mu tsaya a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.